Alamu sun nuna cewa malaman jami'o'i a Najeriya na shirin tsunduma yajin aiki, wanda hakan zai shafi karatun ɗalibai miliyan 2. Wannan na zuwa ne yayin da gwamnatin ƙasar ta fitar da sanarwar cewa babu wani takamaiman alkawari ko kuma yarjejeniya tsakaninsu da ASUU a yanzu. A wuri guda kuma, ma'aikatan kwalejojin fasaha sun buƙaci gwamnati ta duba buƙatunsu ko su ma su ɗauki mataki. A ƙetare kuwa, gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa ba za ta bari jami'an gwamnatin Isra'ila su halarci baje kolin makamai da za a gudanar a birnin London daga 9 zuwa 12 ga watan Satumban shekarar nan ba. Matakin ya biyo bayan hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Gaza, wanda gwamnatin Birtaniya ta yi Allah wadai da shi tare da kira da a samu tsagaita wuta. A ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar Fenerbahce ta kori kocinta Jose Mourinho kwana 2 bayan da aka fitar da su daga gasar Champions League. Mourinho, wanda ya karɓi club ɗin a watan Yuni shekarar ta gabata, inda ya kai su matsayi na biyu a gasar League na bara, amma bai samu nasarar kawo musu kofin ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.